Masu kallo, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci mai tarin albarka, lokaci da za mu gabatar muku da shiri mai taken idan za a gyara a gyara. Wanda ya gyara ya sani, kuma wanda ya ɓata shi ma ya sani. Ku sani wannan shiri zai riƙa zuwa ne da tsokaci akan wasu abubuwa na ɗabi'un mutane domin mu taru mu gyara. Babu wata ƙabila da ta zama 100%. Kowace ƙabila tana da ɗabi'u masu kyau, tana da kuma ɗabi'u marasa kyau. Idan ka haɗa muka ɗauki jimla guda 10, idan aka yi sa'a naka guda 5 suna da kyau, to sai ka koma cikin 5 ɗinka marasa kyau, ka koma cikin sauran ƙabilu za ka tsinto ɗaya biyu a can, ɗaya biyu a can, sai ka haɗa. To ko da 9 ka samu ko 8 a matsayin masu kyau, to rayuwa za ta yi kyau. Wannan shiri namu mai taken in za a gyara a gyara, ni Murtala Muhammad Lawan wanda aka fi sani da Murtala Aniya, ni ne na shirya kuma ni ne zan ci gaba da jagorantarsa daga nan zuwa wani lokaci. Ku biyo mu. Wato ina so in yi magana ne akan wata matsala wacce take yawan damun al'umma, musamman ni da na tsinci kaina haifaffen arewacin Najeriya. Wasu abubuwa da ke faruwa a rayuwa duk lokacin da wata ƙabila ta zo ta zauna kusa da wata, to za ka ga waccan tana da wasu ɗabi'u masu kyau kuma tana da marasa kyau. Ita ma waccan komai lalacewarta za ka ga tana da ɗabi'a mai kyau kuma tana da mara kyau. To abin da ya fi bani mamaki shine mu a arewacin Najeriya duk lokacin da wata ƙabila ta zo jikin 'yan arewacin Najeriya musamman Hausawa, sai ka ga abin da ya kamata mai koyi da shi mai kyau na waccan ƙabilar sai mai watsi da ita, sai ka ga mun fi ƙoƙarin koyan shi wanda ba shi da kyau ɗin. Ko me yasa haka? Na sake dawowa. Na sake dawowa. Idan ka duba, ka ɗau misali guda ɗaya kawai. A bakin titi za ka iya ganin wasu ƙabilu suna gasa masara, suna saidawa a bakin titi. Idan ka lura da kyau, abin da yake bambance maka ka gane wace ƙabila ce, to za ka ga wasu ƙabilun dattijai ne, tsofaffi, magidanta, iyaye su suke yi. Sannan kuma wata ƙabilar kuma sai ka ga a yara ne 'yan mata su suke yi. Kowannensu yana da bambancin hadafi akan wannan sana'a da yake yi. Abin da zai baka mamaki shine wa'yancan wanda ɓangaren da za ka ga dattijansu ne suke irin wannan sana'ar, ma'ana a maƙasƙanciyar sana'a ko kuma ƙasƙantacciyar sana'a za ka ga manya dattijai suke yi, kuma suna yi ne komai wuya komai daɗi don su ga yaransu sun je makaranta. Za su yi su kawo abinci, za su yi sana'ar kuma su ba da kuɗin makaranta, su saya wa ‘ya'yansu kayan makaranta da littattafai, duka da ruwa da iska a kansu yake ƙarewa. To amma kuma a ɗaya ɓangaren inda za ka ga 'yan mata ne suke, ko kuma in ce maka masu ƙananan shekaru. Idan kuka duba sai ku ga su kuma suna yi ne idan sun yi abin da suka roro za a yi musu kayan ɗaki, ko kuma abin da suka roro shi ma za a ci a cikin gidan. To kaga in ka auna wannan da wannan ɓangaren da wannan, abin da yake faruwa shine wa'yancan dattijan sun gamsu cewa lokacinsu ne wannan da za su cika duk wani nauyi da ɗawainiya da ya ɗoru a kansu. Saboda me? Sun sadaukar da rayuwansu a kan 'ya'yansu domin goben 'ya'yansu. Idan gobe ta yi, za ka samu 'ya'yan sun yi karatu, suna da ilimi. Ba maganar dukiya ko tara dukiya ake ba, amma dai idan mutum ya samu ilimin rayuwa, ya samu ilimin addini irin nashi, to za ka ga sauƙaƙaƙƙiyar rayuwa yake tafiya a kai. To su sun yarda su sha wahala, 'ya'yansu na gaba ya zama sun samu ilimi, su kuma su ci gaba da gwagwarmaya. Su ma a lokacin su wa'yannan 'ya'yan akwai abubuwan da da yawa zai canja in suka dage, za su tsaya kai da fata gurin ganin sun ƙara cicciɗa 'ya'yansu sun ƙara gaba. To ko me yasa wa'yancan su suka ta'allaka akan 'ya'yan ne ma za su je su nemo sannan a zo a ci abinci a gida? Ko me yasa 'ya'yan ma in ana so su je neman sai dai a gaya musu cewa za a yi musu kaza, za a yi miki kayan ɗaki irin na wance? Ina fata dai ban saɓa wani ba, saboda ina so ne na yi magana akan in za mu gyara, mu gyara. Shi wannan shirin nawa taken shi shine idan za mu gyara, mu gyara, kamar yadda mai gidana Ordinary President yake kira a koda yaushe, idan za a gyara, a gyara kawai. Wanda yake da laifi ya san me laifinsa. So da haka idan an gyara an sani, idan kuma an ɓata ma an sani. To jama'a, ina so idan mutum ya saurari wannan al'amari, idan yana da gyara ko kuma ƙorafi ko kuma gudunmawa akan abin da ya kamata mu tattauna, da Allah ya mun magana a inbox. Na gode, mu kasance a shiri na gaba.